To, masha Allah, masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci na Basal Baby Nice gida gida, gashi yau Allah ya ƙara dawo da mu a cikin labarin bazawara ta ɗan acaɓa imana karo na bakwai, inda muke jin labarinta. Kuma kamar yadda aka sani, yau fa na je can Jama'are, na shiga Haɗeja, na shiga Kanya Babba, na shiga can Tsilligidi. Kin san Tsilligidi? Rigan mu na je yau. Gaskiya ne. To gashi kuma na dawo nan, na je nan a Ungogo. Can kin san can Ungogo nan da muka je, biki gane wannan unguwar da muka shiga ba ko? Kuntira ce. Daga nan Kuntira muka shiga Mantajallo, sai muka ƙara fitowa muka zo na Rijiyar Lemo, muka zo Bacirawa, muka wuto ta Kurna, muka zo Gwammaja, muka zo nan Goron Dutse, muka biyo ta Gadon Ƙaya, shine fita ga mun kito Sharaɗa. Na ga kin yi liƙis. To za mu ɗora daga inda muka tsaya. A shirin da ya gabata mun ji inda yake ta ƙoƙarin ki dawo, kika ce ki ko shekara 10 za a yi za ki jira shi inda zai tara kuɗin haya da zai canja miki gida. Haka ne? Kuma sannan shi kansa da ya je da zimmar magana dawowa da ke, suka ce shi ma tunda yanzu ba shi da mata a gidan, bai kamata ya dinka shigo musu gida ba, shi ma ya haɗa kayansa Ya tafi.
ya tafi.
Lokaci yi mana halinsa, yanzu tunda muna da cikakken lokaci, me ya ci gaba da faruwa?
To, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To daga nan sai ce ai ko dai gaskiya bai kamata ba. Ya ce ni fa nan ba dan yaran nan ba, da ni ne magajin ka baba. Sai ce to gwara da kace da yaran, kaga tunda na haihu, kaga ai kai ba magaji na bane.
In ji shi baba.
In ji shi baban. Sai ya ce to shikenan. Sai ya tattara kayansa, sai ya dawo asalin shagon da yake na da.
Na unguwar ku?
Na anguwanmu. To sai ya dawo anguwar. To da ya je, bayan sun yi haka da kwana 3, sai ya je, sai ce ya je ganin yar. Sai na ce ni ba zan ba da jaririyar yarinya ta ba. Ba ya ce ya bar min ita ba, to zan riƙe ta daga nan har ranar aurenta, Allah zai raya ta. Sai ya tafi. Kwana 2 sai ya dawo, sai ya ce yanzu ba yar ya zo gani fa, ni ya zo gani. Ya roƙe ni dan Allah in fito ko da minti 2 ne, akwai maganar da za mu yi. Sai na ce to shikenan. Sai na fito. Da na fito sai ke gaya min yanda suka yi da baban. Sai na ce to ai shikenan, yanzu ba sun kashe ma aure ba, gashi nan sun kai ka sun baro ka. Sai ya ce to shi dai in yi haƙuri, dan Allah zai dawo da ni, amma in zauna yanzu a nan har sai ya samu wurin da zai ajiye ni. Sai na ce a'a, ni ba zan yi jinya aure ba, ka jira idan ka samu wurin, to sai ka zo ka ce ka mai da ni. Sai ya ce to shikenan. To shine da ya tafi, sai ashe ran shi ya ɓaci. Wai da ai da hanyar da zai samu kuɗi da ni ake haɗuwa ya samu, amma yanzu na juya masa baya. Sai na ce oho, kuma dai me zaka faɗa, ni yanzu ba zan ƙara ba, ba zan ƙara ma ni yadda da kai ba, ko ka samu ko ka samu, ni duk bai dame ni ba. Shikenan. To daga nan sai ban ƙara jinsa ba, bai ƙara zuwa ya ce a bashi yar ba. Zai dai turo a zo a ganin masa ita, to amma ba zai ce a bashi ba.
Shi da kansa.
Shi da kanshi. To hakan nan dai, kin san zaman gida, muna ta lallaɓawa, muna ta yi, ina ta renanta. To a gidan da inda maman nawa take, to a nan ne 40. To kwanan mu 20 da ko da biyar, to cikin 'yan gidan su kuma 'yan wasu gari ne. To su kuma garin yawanci duk direbobi ne mazansu. To shi ma wannan direba ne, yayo lodin garin. To sai ya zo, da ya zo kuma sai ya zo gidan, yana zuwa sai ya ga jaririyar a hannun yaran gidan, tunda babban gida ne, ita ma mijinta direban ne. To sai ni kuma ina kwance, sai ke ce ina kuka samu jaririya? Sai suka ce jikar babu wance ce. Haka suke cewa maman nawa a gidan, babu wance. Sai ice kai yarinya ko mai kyau, ya aka yi? To ashe an ba shi labari ma shi tun kan ya zo ma gidan cewar ga abin da ya faru da gidan baba wance. Sai suke cewa wannan fa wacce ake gaya maka babu wancan nan, to ai ita ce yarinya. Ya ce abu ita ce. Ya ce kai amma fa yayi asara, wallahi yayi rashi. Ya ce ni da za ta so ni ma ai da na aure ta, yanda nake son haihuwa nan, shi kuma matar shi bata taɓa haihuwa ba. Sai matar gidan sai ta ce kai ba fa ta yi idda ba kuma ka fara zancen aure. Sai ce shi dai wallahi in dai har zan aure shi to zai wannan. To ita budurwar gidan an kusa aurenta, to ita take gaya mun, sai take cewa To baba suke ce masa, baba wane ya ce in baki lambarsa. Ga lambar shi ki mai flashin. Sai na ce saboda me? Wai gaisawa za ku. Sai na ce a'a, ni ba na so. Ni na ma daina kula kowanne namiji. To haka dai yana ta naci, yana ta naci, sai ya ce ai shi yarinyar tawa ita ta shiga ransa. Ko baya nan zai kira ya dinka jin yaya take.
Na gane. Kin san kuma mai ɗa da
Eh, kin san an ce mai ɗawawa.
Gaskiya.
To shikenan, daga nan sai na yadda, sai na karɓi lambar, sai na mai flashin ɗin. To daga nan sai ya kira ya ce ya take. Idan ko bayya nan zai turo da kuɗi a yi siyayya a bani, a ce gashi in kula da yarinyar. To shikenan dai ana nan, ana nan, ana nan har yarinyar nan ta yi wata 4 lokacin na yi idda. To shi kuma wannan ashe ya ji labarin cewar har na yi wani mijin zan aura. To sai ran shi ya ƙara ɓaci. Sai yake tunanin ai tun da auren na ma a tsofaffin wa'yancan samari nawa. To shi ne ɗayan muka haɗa baki da shi har na kashe aure na a zuwan zai aure ni.
To ke ce kashe ba shi
Ni ban san an yi haka ba. Sai ya kullace ni, sai ya dinka ma zuwa aikowa a ganta kwata kwata, tunda wani lokacin zai zo da ɗan abinsa, wani lokacin a zo haka a ganta a dai tafi. Bar shi kenan, ana nan ban ƙara jinsa ba. Har yarinyar na shi kuma wannan ya matsa lalle lalle sai ya aure ni. To ita maman mu sai ta ce in a bari sai na yaye yarinyar, sai ya ce shi dai in dai na yadda shi kawai a tafi da yarinyar a haka. To yarinyar watan ta 9 ya ce fa lalle shi fa sai an yi aure. To gaskiya an shaide shi mutumin kirki ne. Kowa yana faɗa kirkinsa, ba matsala a abinci, komai dai gashi nan gashi nan. To matar shi ce ba ta da kirki. To ita ma tana da matsalar iska.
To.
Dan ita ta iska in ta tashi ma har ta fita wa wulakanci, don har ma hauka take yi.
To.
To shi ne.
Ali ya ga Ali kenan.
Eh, ba ta ƙauna a yi mata kishiya. Saboda ya shasha neman auren duk Allah bai yi ba.
Ke kina so a miki?
Bai samu ba. Ina sa a yi mai kishiyar? To ai dai wani har yanzu ba san ya take ba. Ni kawai zan ce da daɗi ko ba daɗi ba.
To, mu
Amma ni dai abin da na ɗauka, wanda aka je aka samu ai ita ce mai kishi, ba wacce ta je ta tarar ba.
Allah, haka kika ɗauka ki.
Yi wani ai haka ne, wato ba kai ka aure mata miji ba.
To, to shi kenan, mu je a haka.
Sai daga nan da ta kama wannan da iska da ta tashi ta kama kamar hauka haukan nan, sai na ce gaskiya ni na haƙura da auren, saboda gaskiya ba a kyauta ba, saboda ita za a yi wa. Ta zo da mijinta daga garinsu, yanzu a aure mata miji. To su yan gidan sai suke faffaɗa min rashin kirkinta, abin da ya sa ma zai yi auren. Sai na ce to ki rashin kirki dai kowa yana da shi, ni ma da nawa. Sai suka ce ai ba irin nata ba. To ana nan dai ana haka har ya kama mana gida, saboda can inda take ya ɗaki ɗaya ne. To nan kuma tunda ya yi niyyar ya aure ni, sai ya kama gida guda ɗaki uku, kowa ɗaya, shi kuma ɗaya. To gidan hada famfo, famfon ma guda biyu ne. Sai aka ce to kowa da famfon shi, gudun ka a yi rigima.
Rigima.
Kicin kuma shi ma a raba shi biyu, kowa da wurin shi, ya zama ban ɗaki ake wannan. To lokacin tana kan jinyar ta ma sun tashi, ba a yi auren ba. To ya zo sai ta taro ta baro waccan unguwar ta tare a gidan da ni ma za a kai ni. Sai ce in je in ga gidan, in ga ɗakin yaya in ya muni. Sai na ce tunda ka riga ka kama kuma ta shiga, ai shikenan. Saboda ni har a lokacin ma duk ban ji ina son shi ba. Ba ma iya shi kaɗai ba, duk ma wani namiji ni ba burge ni yake yi ba.
To fa.
Amma da saboda yarinyar nan ya ƙwallafa rai akan ta, kowa kuma yana jan hankali na in yadda kaza kaza kaza, bai kamata yarinyar da tashi a
Kuma kin ce an faɗi kirkinsa.
Eh, ba ba ba. Sai na ce to shikenan. To da na je, to ƙanwarsa ta zo jinyarta. Sai shi wanda ya raka ni in ga gidan, sai muka zauna ma a tsakar gida. A zuwan wai in je amma in ce duba ta na zo yi. To da muka gama gaisa na ce ya jikin, ta ce da sauƙi. Ta kura min ido, ni ma na kura mata.
To.
Sai kawai sai ta fara fuziye fuziye. Ita kuma kanwar ta gane abin da take nufi, kawai sai ta ce wane mun gode da ziyara, za ku iya tafiya. Sai ce mun wance tashi mu tafi. Sai na ce au, har mun gama gaisawa, ni ma da na ga dai alamun kishin ta ya tashi. Sai na ce ni sai an jima zan tafi. Sai ta ce to ai gidan ba naki ba ne har da za a ce ki tafi kina cewa wai ba yanzu ba. Kuma ba guri na kika zo dubiya ba, to kin duba na ai na gode. Shikenan na tashi sai muka taho. Sai ta biyo mu ita kanwar. Ashe ta biyo mu ita ma ta laɓe.
To.
Sai take ce me wance wannan ce wace matar da wane zai aura? Sai ya ce i. To kawai tana juyawa sai ta ganta ya saka haɗa ido. Ta ce amma na barcin dama da ake min kenan kaza da kaza kaza kaza. Kawai sai suka tashi aljana. To dama ita in aljaninta sun tashi sai an kirawo maza sun rirriƙe ta ko an rufe mata ƙofa. To da ƙyar ta samu ni kwanai tafiya ta na ƙyale su.
Da ba a dame ki ba kun yi bibi.
I, abu da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ɓangaren ta. Ni kuma na ce ni na haƙura da auren, tunda da za a yi a satin, sai aka ce tunda haka ne an fasa, a bari sai wani satin. Daga nan dai ya har ta je har wata 9 sannan aka yi aure. To har sai iyayenta ma sai suka ce ya sake ta, tunda dai ciwon ta ya ƙi yin sauƙi, gashi kuma shi ya ce auren shi zai yi. To sai ya sake ta. To da ya sake ta, ita ce ita ba inda za ta ba za ta tafi ba.
Tana nan.
Tana nan a garin, ba za ta tafi ba, kuma ba ta da kowa a garin.
A nan gidan?
Eh, ta ce a gidan. Da ƙyar da ƙyar aka lallaɓa ta ta bar gidan. To amma da kayanta. To ana gobe zan taro, sai dai yasa aka kwashe mata kayan nata, ya zama gida iya ne. Sai ta tafi gidan abokin shi. To rana da na tare washe gari kawai sai ga ta da ledodi da ashana da yaji. Wai ta zo za ta ƙona ni.
To.
Ta ƙona gidan. To ni ban sani ba, kawai yara da suka ganta sai suke tambaye ta wance ya aka yi, sai take cewa i zuwa za ta yi ta ƙona gidan, ta ƙona ni, sannan ta ƙona kanta ita ma.
A'a.
To sai ya yi min waya ya ce maza ki rufe gidan nan, ga wancan nan tana zuwa. Sai na rufe, ya ce amma ga ni nan zuwa. To ta zo ta yi ta buga, ta yi ta buga, ba ta samu ban buɗe ba, har sai da ya zo ya ja ta ya lallaɓa ta suka tafi. To daga nan shi ma muna da matsalar matar shi, in ya sa ta a mota ya kai ta gida, in ya kai ta yau washe gari sai ta dawo.
Ta idan ke ko ita kuma wannan matsalar kenan kika samu.
Eh, in ya kai ta yau washe gari sai ta dawo. Ina tsakar gida kawai sai dai in ganta a tsakar gidan. Sai ya ce ma in daina ma buɗe gidan kwata kwata.
Kullun ya zama na a
Kullum a rufe. In shi zai zo zai mun waya sai in zo in buɗe. In wani ne zai zo ya kwankwata. Gashi gida a cikin anguwa. Gashi an riga an biya kuɗi har na shekara 2 ma baranta na ce a tashi.
Bari a canja a tashi.
Eh, na ce ni dai na haƙura da auren nan, ya ce shi kuma ai yanzu ma ya fara aure.
Ta.
Ba zai haƙura ba. To muna nan muna nan dai. Idan abin da aka yi in ya dawo ne masa boran ni na haƙura da auren nan, sai ya tafi majalisar su. To shi mai zama majalisa ne. Sai ya je ya fafaɗa musu ai kaza kaza kaza, har wanda ma ba a yi ba. Su kuma duk yawanci 'yan garin su ne. Akwai lambobin har 'yan gidansu, sai su kira 'yan gidan sai su ce ai kaza kaza daga auro ni ma gashi nan ba zan kwantar mai da hankali ba, zan ta mai da hankali kaza da kaza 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 dai. To ni duk ban sani ba. A haka a haka dai har garin da yake zuwa ɗaukar kaya sai da ta bi shi.
To.
Bai sani ba. Sai da ya je abokan aikin shi suka ce ai ga wancan nan ga ta can a mota an sai mata abinci, ya ce to a riƙe ta. Har sai da ya lodi sannan aka ya dawo da ita suka taho tare. To da suka zo ya mai da ita gidansu, ya ce ba shi ba ita. Ta ce ai bai sake ta ba. Aka je wurin sarkin garinsu. A take aka ya rubuta takarda ya ce ba shi ba ita, yan dangin ta su shaida ko ta bata shi ba ruwan shi. Ko a ina iganta ba zai kula ta ba, ba ruwan shi. To daga nan sai ta haƙura da shi. To muna zaman mu dai lami lafiya, yarinya nan bai taɓa nuna mata wani abu ba. Komai zai mata, komai zai mata har ta isa yayi.
Shi baban na tafa sai na?
Eh, shi baban nata bai ƙara ma bi ta kanmu ba.
Bi ta kanku ba.
Eh. To har sai da na kusa wata 3 da auren. Sannan sai ya zo. Da ya zo gidanmu sai ya ce ya zo ganin ta, sai aka ce ai na ya aure, ya ce ai ya sani ba yau kwana na kaza ba ma da auren.
Eh.
Kin san abin anguwa. Sai zai ce yanzu shi gurin yarinyar shi ya zo, sai aka ce to ka jira, kakata sai ta ce to ka zauna bari yanzu su wance su je su ɗauko maka ita. Sai ƙannena suka je suka gaya mun, sai na shirya ta sai na ba su ita. To shikenan daga nan haka sai ya zo ya ɗauke ta, ya zo gidanmu, a zo na a ɗauke ta, ya dawo da ita, a kawo ta. To kawai Shi mijin nawa sai ce ai bai kamata ma a ce ai ta wannan hawa hawan ba.
In ya buƙaci ganin ta.
Yanzu ran da ya je gidan namu babu wanda zai kawo masa ita ba. Shikenan ba zai kawo masa ita ba, ba ni lambar shi. Sai na ce ni ba ni da lambar shi. To kannan na da suka zo za su ɗauke ta, sai ya rubuta lambar wayar shi, sai ce ku je, in kun je ku bashi ku ce ya kirawo ni. Suka je suka bashi ita, suka bashi lambar waya, sai ya kira shi, sai ya ce daga yau gidana yana guri kaza, kai ta zuwa, ba wai sai ka je gidan ba, kawai ka zo ka ɗauke ta, in ka gama ganin ta sai ka dawo da ita.
Shi in ji mijin naki sabo.
Shi in ji sabon mijin nawa.
Ya gaya tsohon miji.
Eh, shi kenan ya gaya masa. To shi matsalan idan in yayyo lodin garin da muke, to lami lafiya zai zo za mu rabu. Amma in yayyo lodin can garin su, zai biyo ta garin da nake, to babu zaman lafiya.
In an yi su maganganun kenan.
Eh, Shi ma to ta nan shi kuma muka dinga samun matsala. Sannan yan majalisar nan idan bayyanan su ce na yi kaza, na yi kaza. To kin san matan matafiyi dole za ta fita. Ko ya sani ko bai sani ba. Dan haka dan ake. To in dai na dan fitan nan suka gani sai sun kira shi a waya. Shi kuma sai ya kira ni, kina ina? In ce na je siyan abu kaza ne ko na je guri kaza ne. Me yasa biki gaya mun ba? Ce ba ka ce duk inda zan fita in ya kama ko kana nan in fita ba.
Kai ki je.
Eh, to ni yanzu na daina, ba na so in kika ƙara fita ba da yawuna ba. To sai in zan fita sai in kira shi. In na same shi in gaya masa, in ban same shi ba in tafiya ta. To nan ma dai aka yi ta dai wannan.
Ɗauki ba daɗi.
Eh, to amma ita yarinya bai canza mata ba. Na ce wai ni me yasa haka ne? Da muna zaman lafiya amma yanzu sai tashin hankali. Kawai sai in jiyo zance ma a garin su. Ni ga ni ina nan ban ji zancen ba amma sai in jiyo shi a garin su. Eh, na ce wai me yasa haka ne? Kai kake zuwa? Wai an gaya miki duk babu wanda za su a garin nan, duk babu wanda suke kallon motsin ki?
To.
Sai na ce to shikenan. To shi ma dai ana nan sai kannansa maza su biyu. Sun gama makarantar garin su sun ci ta garin mu.
To.
To da suka zo sai suka ce ba za su tafi makaranta su zauna ba, a guri na za su zauna. Kuma samari ne. Kuma gidan da ya kama din ba wani shamaki wanda za a ce ba za su ganni ba ko ba zan gansu ba.
Kowa zai ga kowa.
Kowa zai ga kowa. Kuma a wannan ɗakin ita kishiyar tawa a nan za su zauna, ga ɗaki na ga nasu.
Ga nasu.
Sai na ga kamar ni dai gaskiya bai kamata ba. Ya ce wai me za su yi miki? Su da suke harkar karatun su. Na ce samari ne fa, ba yara ba. Ba kuma tsofaffi ba kuma ba mata ba. Eh.
Masu matasa.
Matasa. Ko lokacin aka yi musu aure za su zauna da matarsu. Sai ya ce to shi dai a matsayinsa na dan uwansu sun ce za su zauna a gidan shi, su a garinsu haka ake yi, wannan ba komai ba ne. Don haka shi ba zai iya hana su ba. Sai ya ce to ni zan tafi in bar musu gidan. Idan suka gama karatunsu sai in dawo, ko kuma in kana nan sai in dawo, in ka tafi sai in tafi in bar musu gidan.
Karatu.
Sai ce shi bai yadda ba, ko yana nan ko baya nan tare za mu zauna. Sai na ce to shikenan, wata ran mu bata, wata ran mu shirya da su, wata ran in yi musu abin da suke so, wata ran su yi min abin da nake so, wata ran mu yi abin da kowa bai ya so. To sai su kira waya, ran da na yi musu abin da ba sa so sai su kirawo gidansu a waya, gashi nan na musu kaza, na musu kaza.
Aka samu saɓani.
Eh, to su kuma sai su kirawo shi sai su gaya masa me yasa nake musu kaza da kaza. Shi kuma sai ya kira ni sai ya kama faɗa. Ba na son ƴan uwan shi, ina kin ƴan uwan shi. Ce me yasa ba za a tambayi me suka yi min ba? Wasu suna maza da za su fita su tafi makaranta sai sun dawo, me za su yi mu? Nace ina ɗaki kawai sai dai su faɗo mini ko su ɗaga labule. Nace da haka ake yi ai, sai su yi magana su ce kaza ko wani abin ne in fito in ba su. Daga nan sai ya ce to shi dai gaskiya ya fahimci ba na son yan uwan shi. Nace ni ba son su ne ban na yi ba. Kawai sai iyayen nasu sai suka ji haushi, sai suka ce to sun ma fasa makaranta a garin gaba ɗaya su koma gida.
To.
To shi kenan.
Kuma ai sun fara zuwa ko?
Iyi, sun fara zuwa kuma duk shi ya musu abin tunda su uku ne samarin. Duk shi ya musu wahalar makarantar.
Duk wasu ukun rinƙiɗe sa kawo miki su?
Iyi.
To.
To shikenan sai suka koma. Sai suka koma gidansu da aka yi wani hutu sai suka koma garinsu. To da suka tashi dawowa sai ya ce ai yayi asarar kuɗin shi, bai kamata a ce gaba ɗaya saboda ni ba za su dawo ba. To da suka tashi dawowa sai suka tafi su makaranta.
Suka zauna.
I, to an gama da wannan matsalar. To muna nan muna nan kawai sai ita matar in aka yi ɗan wani lokaci kawai sai ta zo.
To.
Sai ta zo ta kama rigima, ita ai ba a sake ta ba, wannan gida gidanta ne, sai dai in zo in fita. To sai dai mu ta wasan ɓuya. Nan ma da ƙyar da ƙyar dai aka gama wannan rigimar. To sai ta tsohon mijina.
To.
Da ya ce masa ya zo ya dinga ɗaukar yarinyar shi. In ya zo ya ɗauke ta duk misalin 11 ko 10 ba zai dawo da ita ba har bayan insha.
To.
To sai su kuma yan anguwan tasu ko bayyana sai su kira shi sai su ce ai in ya zo baya dawowa da ita da wuri har sai dare, kuma in fito mu ta hira da shi.
To.
Ni kuma ba na yi. Kawai iyakacin ya aiko fita in kai masa ita. In ya zo ya tsaya har sai ya sami yaron da zai aiko shi ya ba da ita ya tafi. Sai na ce tunda haka ne ni a daina zuwa ɗaukar ta kwata-kwata tunda zai fara zama da matsala. Sai na ce ya daina zuwa, ya bari duk ranar da ta girma, ba shi ma ya ce ya bar min ita ba. Na ce bari in ta girma za ta neme shi. Sai aka ce wani ai ba hukunci ba ne, ba zai yiwu in faɗi haka ba. Ai yarsa ce, ba zan raba su ba. Sai na ce to zai zama mun matsala. Sai ya aiko min cewar wai ai dama ya daɗe da sanin ba san shi nake ba, tunda tun ina ma da auren shi ina kula shi wannan sabon mijin nawa.
A'a.
Sai na ce sharrin da zai min kenan. To sai na gaya wa mijin nawa, sai ya ce in kai shi Hizba ai mana iyaka. Saboda tunda ya fara faɗan wannan maganganun tun bayya ya dawo taran zai yadda. Ya ce kin ga kare miki sharrin da za mu zo ya lalata mana zaman mu.
To da na kai shi ta garin namu, ta unguwar tamu Hizbar, sai aka kirawo shi, sai ya faɗa, ya ce shi haka ya faɗa ga dalilinsa. Sai na ce ni kuma ba haka ba ne. Sai na ce ni yanzu muna magana ne akan yarinya, kar ya ƙara zuwa ɗaukar ta, ya bar ta in ta girma, tunda bai yi aure ba za ta dinka zuwa. In kuma ba haka ba ya bari in yaya aure, tunda a anguwar ne na san duk inda zai zauna. In ya aure ni da kaina zan dinka shiryawa ina kai masa, yana ganin ta, tunda dai ga matar shi gashi ai kin ga zargi zai Yawwa.
Zai ƙare.
Sai ya ce shi kuma ba zai yiwu ba, tunda bai sa ranar da zai yi aure ba, ba za a ɗauki wannan shawarar tawa ba. To daga nan dai da ƙyar aka sasanta mu a wannan guri muka tafi. To daga nan kawai sai ma yayi auren, sai ya aiko min cewar yayi aure. To ni kuma alƙawarin da na ɗauka sai na dinga yi hakan, an ɗauki wani lokaci zan shirya ta mu je in kai ta, in yana nan ya ganta, in baya nan matar ta dawo ta gaya masa. To ana nan, to wannan iska dai tawa bata tafi ba.
Ta kuma lokaci zai tafi. Kin ga mu ai ina za mu tsaya wannan tiritira. Masu sauraro, a tara ashiri na gaba.